Ɗan alƙali, ɗan alƙali, in ka ƙi ka ji, ba ka ƙi gani ba, duniya budurwar wawa.
Za ka amince da abin da aka bujiro ma da shi ko ba za ka amince ba?
Ku yi haƙuri, ba zan iya sa muku hannun nan ba. Ba zai yi ba mai gida. Ba zan iya muku wannan abun ba. Ku daina ma bani wahala haka, saboda ba zan yi ba. Inda zan yi da tuntuni na riga na yi muku. Ba zan iya yi ba.
Na gaya muku wannan mutumin taurin kai ne da shi. Da ma kashe shi aka yi kowa ya huta.
A'a, baya buƙatar kisa. Mu bar shi, dole ko zuwa gobe zai yi bayanin abin da muke so.
San me ya kamata mu yi wa gayan nan? Mai mai dukan tsiya mana, zai yi bayani.
A'a, dakata, dakata.
Banni oga.
Dakata, dakata.
Ka banni in daki mutumin nan.
Dakata!
Ka banni in gama da wannan gayan.
Dakata!
Ana ma magana kai bayani ka.
In ka dake shi, sai ka kashe shi. Mu kuma daga lokacin da ka hallaka shi, ka bata mana lissafin mu gabaki ɗaya. Musbahu, zane shi.
Wayyo! Wayyo Allah, dalla ku ya. Wayyo! Wayyo Allah na.
Dakata, dakata, ba ni nan. Haka ake.
Wayyo! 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 Ku kashe ni. Kar ku kashe ni. Ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri, kar ku kashe ni.
A'a, na gaya ma, na gaya ma, ka dakata malam.
Ya ji ka.
Tashi.
Shikenan.
Kai ba ɗan iskan ƙarya ba mai taurin kai.
Abin da muka zo da shi za ka yi mana shi ko ba za ka yi mana ba?
Dai wancan kuɗin ne ba zan iya muku.
Salamu alaikum.
Wa alaiki salam. Barka da fitowa.
Barka dai. Ya mijina?
Matata. Sannu, na gidan?
Lafiya kalau.
Masha Allah.
Wai ka san me kuwa?
Me ke faruwa?
Wallahi akwai wata ƴar karamar matsala. Amma tunani nake za ta iya dawowa babba.
Wannan ko wace irin matsala ce har kike tsoron ka ta zama babba?
Ka san dalilin haɗuwa na ni da kai?
Na sani mana.
Ka sani, to me?
Dalilin bai wuce wata rana na zo gidan ku duba mahaifinki ba. A lokacin na zo ku duba mahaifinki, a lokacin na fara ganin ki. Tun a lokacin na ji a raina ina son ki. Amma fa a lokacin ban sa rai da ke ba. Kuma Allah ciki ikonsa sai mahaifinki ya kira ni ya kuma bani auren ki. Har mahaifana su ma suka amince. To ina ganin wannan shine dalilin.
To ba shi ba ne ba. Dalilin, ka san an yanka babana da niyan a kashe shi. To Allah bai yi ya mutu ba. Amma na san su wa'annan wa'anda aka ba kwangilan kashe babana din suna nan akan kudurinsu. Sai sun cimma bukatarsu. To wannan shine dalilin. Ba ma wannan ba. Wata matsala. Akwai wani ɗan daba. Ya zo ya ganni ya ce yana so na. Ya zo gurin babana. Babana amma ya ce ya yi min miji, ya ba da ya baka ni. To ni tsoron da nake ji, wannan ɗan daban ba ma shi ba ne aka ba kwangilan kashe babana ba. Shi wancan wanda aka ba kwangilan kashe babana ɗan alkali sunan shi. Shi kuma wannan ba'are asalin shi ɗan Nijar ne. Almajiranci ya zo ya a garin nan ya zama bara gurbi a cikin 'yan daban, marikakkun 'yan daba ne mai kisa. Gaskiya ina jin tsoro kar su illatar min da rayuwarka.
Gaskiya ina jin tsoro wallahi. Duk tsoro ya kama ni. Ina tsoron gaskiya kada su kuma su zo su farmake ni, su zo su illata ni.
Shine na yi masa wani alkawari.
Wannan wani irin alƙawari ne kika masa?
Eh, na yi masa alkawari idan ya je ya kashe ɗan alkali, ni kuma zan aure shi.
Haba Ummi, yanzu ta ya za ki zo ki masa irin wannan alƙawarin? Idan kuma ya zo ya je ya gamar ɗan alƙalin, ni kuma ya zaki da ni? Yanzu fa ki tuna kwanakin baya fa haka ne da ke man dawo daga unguwa. A gabanki aka zo aka mun ƙwace, aka karɓe min kuɗi na da wayata. Kin san halin da muke ciki yanzu ƙasar nan babu tsaro. Yanzu duk me zaki zo ki masa irin wannan alƙawarin?
Ya habibi na kenan. Ni fa mace ce, shi kuma ɗan daba ne. Ko ka san a kullum shi ɗan daba bai da wani tunani sai na dabancin shi? Insha Allah na san ya zan yi da shi.
Ɗan alƙali.
Ne dai da haka gaskiya ina jin dai tsoro gaskiya.
Ba wani abun da zai faru, kai dai ka tsaya da addu'a da roƙon Allah da soyayyar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Shi kenan, ba komai insha Allah. Za mu ci gaba da yin addu'a din in Allah ya yarda.
Ba komai, ka kwantar da hankalinka.
To shi kenan. Ni zan karasa. Sai zuwa anjima, a gaishe da umma.
Ahan, za ta ji.
Insha Allah.
Hukunci na Allah yana akan kowa, haka ne. Mu duba Ƙur'ani zancen
Ko da ku ko mai gida a fada ka zo a yi mana irin
Ba za ka jin gaya ma abin da ya sa ga duk wa'annan in suna wannan ce kusan bana ita a daba. In aka zo ana rigima ko ana abin nan, in dai kana shugaba ba ka hana, kuma kai ka sani ni ba na hana ai kisa, ba na hana ai ƙwace, ba na hana ai sara da haka kawai amma kuna gani da aka gaba gaba ɗaya ina aka zo, ina kayan suke? Kayan ku sun yi ciwon kai? To ko kayan miliyan nawa ne ba su ciwon kai ba in dai sun zo nan. Da haka bara ka ce in gaya ma yanzu ya aka yi.
Yawwa, ka gano? Ya ce dama sai mun ƙaraso zuwa gare ka ne sai a san menene abin da
Kai, dakata, a ina ka samo wannan?
Wannan? Ai mai gida ya an daɗe tare da wannan. Ai dan harkar ka ne mai gida wannan. Baka gane shi ba ne? Wai ko yayi fari ne? Kai?
Kai ka sani fa. Ni ba ma karamar takwakiya ko ba ka bai. Bai. To yanzu ya ake ciki yanzu? Wannan sagin gaba ɗaya, wannan sagin da yake cikin jakan nan da komai da yake ciki duk na gani, komai na gani. Da haka.
Komai rintsi zakara yana
Yanzu fa.
Wane kare da cin hanci.
Ka ji dai? Ɗauke ta.
Komai.
Ko ya tafi taso mu ta batun ba mu fita nan ba.
Komai rintsi zakara yana cara. Wane kare da cin hantar kura. Komai kyawun mutum yana gyara. Ɗan alƙali bai tsaya a daidai ba. Ɗan alƙali, ɗan alƙali, ɗan alƙali, ɗan alƙali.
Dama kai nake jira. Babu wani mutum da yake iya kawo min rahoto daga cikin gari zuwa kan 'yan lawa'u irinka. Ina jin daɗin mu'amala da ke. To yanzu wata sabga ce ta taso, nake son ya za a yi ka binciko min waye ɗan alkali, a ina ike, sannan waye shi, yaya rashin kunyarsa take.
Mai gida yana da hatsari sosai, sai ka ba hankali mai gida. Sunansa Musa kan faɗa alƙali.
Ba da ban ina son ka ba, ba da ban ina ƙaunar ka ba, ba da ban ina son rayuwa da kai ba, da yau zan huhuda ka. Haɗarinsa ɗan banza, waye shi? An gaya maka shi ni ne a garin na wajen ɗan alƙali yana da haɗari, ɗan alƙalin banza, ɗan alƙalin wofi. Gabara da Allah, ba da ban wani abu ba da na huhuda kana aike ka lahira. An gaya mana Zara a duk garin na akwai me zaran ne ABCD ce, ni na riga na kai Z sha sha sha.
Ɗan alƙali.
Kawai ina zaune lafiya domin akan soyayya ta waye ba zan iya halakawa ba.
In ka ƙi kaji.
Ina amma a soyayya.
Ba ka ƙi gani ba.
An ce sutura ita ce mutum.
Wannan yasa bana wasa da sutura.
Nakan saka kaya kala-kala a ko da yaushe.
Nakan canza kala kamar hawainiya.
Nakan burge kaina da waɗanda muke tare.
Nakan kankaro kaina a wuraren da ake zance.
Sai dai na saka kowane irin kaya da Hausawa suke sakawa.
Nakan saka kaya irin waɗanda Larabawa suke sawa.
Na tattara hankalina na maida ƙasashen Larabawa.
Sai dai yayin da kowace al'umma suke da kala-kalan style na kayan sawa.
Larabawa kayan su ɗaya ne kawai, jallabiya.
Na bincika me yasa kuma na gano dalili.
Babu wani kaya mai daɗin sakawa kamar jallabiya.
Taguwa ɗaya da wakiltar wando da riga.
Yanzu na tsunduma a cikin adon jallabiya, na buɗe sabon shafi na burgewa.
Wani abin daɗi shine idan kana buƙatar jallabiya ba sai ka je ƙasashen Larabawa.
Suna nan a SDU Trading Company wanda ke da shaguna guda huɗu a nan kantin Kwari.
Za ku samu kowace irin jallabiya ta maza da ta mata.
Ku buɗe sabon shafin adon jallabiyoyi na SDU Trading Company.
SDU Trading Company muna nan aurare kamar haka.
Shago mai namba 508/509 Tallafi Trading Company, opposite gidan gwamnan Maradi. Shago mai namba 2, opposite gidan Labaran. Shago mai namba 6 da kuma 7, 'yan hula Gandujiya Building. Shago mai namba 5, saman Bene Gandujiya Building. Ko kuma ku tuntuɓe mu a waɗannan lambobin waya.
Gwamnan gari har da mutanen cikin gari. Ɗan alƙali, ɗan alƙali.
Kidnapping yayan kwamishinan kuɗi? To kwamishinan 'yan sanda yana me? Alda ina zuwa. Kira mun kwamishinan 'yan sanda.
Au.
Hello. Ina son ganin ka yanzu yanzu a gidana.
Ya kamata na yawa Excellency, ya kamata a ɗauki kwakwaran mataki a kan ɗan alkali saboda abubuwan da ke sun yawa, irin wannan abubuwan da ke zai jawo gwamnatin baƙin jini a idan jama'a.
Komai rintsi zakara yana cara, wane kare da cin hanta.
A nan ne SDU Trading Company inda nake gaya miki in nan inda nake siyan dogunayen riguna da ke gani a jikina.
Ke SDU Trading Company? Ai kuwa na ga guri.
To shikenan, mu shiga. Wow, kalolin sun yawa, amma na fi son wannan.
Ina matasa da 'yan mata masu adon kece raini, ku garzayo SDU Trading Company domin ganin jallabiyoyi na zamani na maza da mata. Muna nan a cikin kasuwar Kantin Kwari a number 508 da kuma number 509 opposite gidan gwamnan Maradi, da kuma number 2 opposite gidan Labara, da number 6 da number 7 'Yan Hula Gandujiya Building, ko number 5 saman Bene Gandujiya Building. Lambar waya 08167113045. SDU Trading Company, muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko sari.
Gaskiya bibi ko ana gama wannan wanke motar ko restaurant mu ce wallahi mu je mu ci abinci, yunwa nake ji.
Gaskiya dai ya kamata, saboda gashi har idan ka sun fara.
Ke dai bari wallahi.
A malam, nace kamar kai ne likitan nan ko?
Likita kuma?
Eh.
A ni ba likita ba ne gaskiya, ni direban hajiya ne, ni direban hajiya ne, na rakota wanki.
Amma za ta yi kayan da aka zanta mana.
Lafiya kuke neman likita?
A no, ko dai muna son dai ganin shi ne dai, amma kuma gaskiya wanda aka tunto mana inda ka san dai kai haka ne.
Me ne alaka ta likita? Ni da komo kuma ban yi ba.
Abin da abin mamaki gaskiya. Abin da abin mamaki gaskiya ce.
Direban hajiya.
Wato ki abin da rema baki kenan ko? To ka wallahi baki ji da ciki na ta wani irin kadawa ba. Na tsorata wallahi.
Wallahi Allah kai matsoraci ne. Me wani direban hajiya ne kai? Kai. Kai yanzu in tambaye ka, ba za ka iya bada rayuwarka a kaina ba fa kenan.
Dan Allah yanzu ba lokacin soya ba ne ba, dan Allah dan Annabi. Ni ina ji gaskiya kwata kwata ni barin garin nan zan yi. Dan Allah shige mu tafi wallahi, ni na a haƙura kai mai gida mu tafi, dan Allah na gaji da wanke motar nan ma.
An kusa gama.
Eh oga, dan Allah a da aikin nan, nawa ne sakonka?
Wannan shine dan gidan kawun naka?
Shine.
To me muke jira?
To da shi. Ina baban naka?
Ya tafi Dubai, amma yau zai dawo. Dubai? To yau zai ji bakin labari.
Kana motsa zan fasa kwakwalwarka.
Mu je mana! Mu je mana!
Ɗan alƙali, ɗan alƙali, ɗan alƙali, ɗan alƙali. Komai rintsi zakara yana cara, wane kare da cin hantar kura. Komai kyawun mutum yana gyara, ɗan alƙali bai tsaya a daidai ba. Ɗan alƙali, ɗan alƙali, ɗan alƙali, ɗan alƙali.
Zauna mana jama'a.
Ba ki zauna ba ne?
Hukunci na Allah yana akan kowa, haka ne.
Kai! Yi mana shiru anan, zaki mana kuka?
Da Allah, me yasa kuka kawo mu wurin nan ne na muku?
A ina suke? A ina zan gansu?
Ni ban san su ba.
Ki san su ba, baby?
Kai ake tambaya ne? Tambaye ki muke yi. Kuma mun ga inda kike yi, an ce kina dealing da 'ya'yan gwamnoni, me gaskiyar abin? A ina za mu same su?
Ni ban san su ba.
Ki dallace, yi mana shiru. Ke mai yaddala ko? Kin ci nasu, to mu ma za mu ci namu. Kawai ki gaya mana a ina suke, ya za a yi mu gansu? Duk inda kike zuwa ina kallon ki. Muna tare, in kina so ki fita daga nan salama, kawai ki gaya mana.
Mu duba Ƙur'ani zan
Kai ake magana ne?
Da yi mana shiru. Ba ka fasa ma ƙwaƙwalwa, a taɓa ganin an fasa ƙwaƙwalwa.
Na fuskanci nan wajen ya musu sanyi, tunda ba za ku faɗi gaskiya ba. Ku tawo musu sama da su.
Tashi mana! Tashi mana!
Ɗan alƙali nagarta ba ta zali, mai kyan hali ba zai yi kamar dodo ba. Ɗan alƙali, ɗan alƙali, ɗan alƙali, ɗan alƙali. Komai rintsi zakara yana cara, wane kare da cin hantar kura, komai kyawun mutum yana gyara. Ɗan alƙali bai tsaya a daidai ba. Ɗan alƙali, ɗan alƙali, ɗan alƙali, ɗan alƙali.
Hukunci na Allah yana akan kowa, haka ne. Mu duba Ƙur'ani zancen cikinsa ai ne.
Lalle sarki ya kunno gobara daga kogi.
Kaka tsara kaka.
Bilal yana kira na baba. Daga yau na ba Bilal rawani na yarima.
Shin Bilal yana yin nasarar samun kujerar?
Yanzu Bilal za mu kunno damuwa da masifa a gare shi. Na rantsi duk inda na gan shi sai na ɗauki numfashinsa. Ina gaya miki baki da matsala.
Shahararren kamfanin nan mai suna Mai Martaba Media ya zo muku da shiri mai dogon zango sabo dal wanda suka mai lakabi da suna Gimbiya Fatima.
Suke mana labi kuma na rantsi da Allah. Tirrin da suke maka ido huɗu da shi sai dai uwarsa ta haifi wani wallahi.
Al'umma a yau ba su mai da ran ɗan adam a bakin komai ba a yayin da suke neman dukiya, mulki ko sarauta.
Ganina akan wannan sarauta ta garin Asir. Kana so ka karasa shi kenan ko?
Karasa shi.
Ba kai ka sa mai guba ya ci ba?
Ni?
Bilal, mutuwa tana binka, rayuwarka ta zama barazana a gurin mutane. Rai ɗaya ne a jikin kowane ɗan adam, saboda haka ba zan yi mamaki ba idan kai ne zaka zama to a
Ana dara ga dare yayi, ku nemi amsar tambayar ku a cikin shirin Gimbiya Fatima mai dogon zango a tagwayen YouTube channel na Jarumai 24 da Umar S Nuhu TV. Shirin Gimbiya Fatima mai dogon zango ya ƙunshi manyan jarumai Lawan Ahmad, Umar S. Nuhu, Umma Shehu, Ladidi Tublet, Ahmad Tagi, Adam M. Adam da dai sauransu.
Gobe da safe misalin ƙarfe 10 ka zo ƙasan gada ka ɗauki gawar ɗanka.
Wannan gajeren ɗan gidan gwamna ne.
Ba girma ga damusa ba, masifa sai na kashe ɗan alƙali.
Ni ba na hana aikata, ba na hana aikwace.
Ɗan alƙali nagarta ba ta zali.
Baba, wallahi wannan mai gidana ne. Eh, shine sai ya ga yarka. Yanzu kuma duk duniya ba yarinyar da yake so, wallahi ta kwanta mai a rai. Kuma bincike na ya tabbatar min da cewa yarinyar nan ba ta ƙauna ka.
Eh? In ji ubanwa.
Na rantse da Asabar kai da Allah saurara.
Daddy, ni na yadda ina son ka.
Wane kare da cin hantar kura.
Amma da sharadi.
Wani irin sharadi? Ƙarya ne.
Ina so ka hukunta min ɗan alkali.
Mu za ka gwada talauci?
Ba ka iya ba labarin waye ɗan alkali?
Yana da hadari sosai. Sai ka ba hankali, mai gida.
Ɗan alƙali nagarta ba ta zali, mai kyan hali ba zai yi kamar dodo ba.